Bismillahirrahmanirrahim. Kwana 60, kashi na 17. Sanata ya ji daɗi ƙwarai, ya taya shi murna, ya kuma tabbatar masa za su zo bikin auren shi da Hajiya Murja. Safina na shiga gida aka fara tsokanar ta, kai tsaye sashen nan ta shiga. Abdulsamad da Khalil sun wuce fadar Mai Martaba. Tun kafin su zauna fadawa faɗi suke, "Fada ta gaishe ku, Mai Martaba yana maraba da isowar ku lafiya." Ɗaya bayan ɗaya Sarki Muhammad ke shafa kansu suna miƙa gaisuwa. Kowa ya fita ya bar su daga su sai Sarki Muhammad. Yana murmushi ya ce da Khalil, "Ina maganar mu ta kwana ta nemo matar aure, ko kuwa ka yarda mu nema maka?" Kan Khalil a ƙasa ya ce, "Ba ni da zaɓi, Allah ya ja da ranku. Na bar muku wuƙa da nama." Sarki Muhammad ya ce, "To masha Allah, zan muku yanzu muka tattauna maganar da Waziri, don haka in kun huta, Abdulsamad ka raka shi gidan Waziri ya ganta su tattauna." Waziri ya bashi ɗiyarsa Asiya da ke karatu a Jami'ar Bauchi, tare da za a haɗa da naku idan har sun daidaita kansu. Yarinya ce mai hankali kuma rainon gaban mu ce. Suka yi godiya suka miƙe zuwa cikin gida. Bayan sun gaida Fulani, Adda Kaltum da Hajiya Lubabatu, matar Mai Martaba ta biyu wanda suka je Ingila tare ita da ita, suka wuce wajen Nanna. Safina na kicin ita da wata mai aikin Nanna tana aikin abincin tarbar su. Can suka baje suna hira da Nanna. Abdulsamad ke bata labarin matar da aka yi wa Khalil, za su je wajen ta anjima. Yana yi yana ɗan waiwaya don ganin ta inda Safina za ta ɓullo, amma shiru. Tsaf Nanna ta gane shi, ta yi murmushi ta dube shi da ta lura hankalinsa baya kansu, ta ce, "Za ta zo yanzu, tana haɗa maka abinci ne." Ya dubi Nanna da dukkan idanuwa yana dariya, a ransa ya ce, "Tana karantar abin da ke raina da wuri, shi yasa nake son ta." Safina ta ɓullo daga madafin Nanna, masu hidima biyu biye da ita. A wani ƙaramin falo da Nanna wanda ke shimfiɗe da kafet da susuntum na fata tace su jera abincin. Suka jera har da ita wajen jerawa mai ƙayatarwa, sannan suka fita. Ta dawo kusa da Nanna ta zauna a gefen ƙafafuwan da ta yi shiru, kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Nanna ta tabbatar ba za ta ce ta gama ba, sai ita ce ta ce su shiga su ci abinci. Safinar ta gama kafin su wuce gidan Waziri. Duk suka miƙe zuwa falon da Safinar ta fito. Abinci ne kala-kala na alfarma, sai wanda ran ke so, gashi kuma dama sun kwaso yunwa don rabon Abdulsamad da su ci abinci tun a jirgi. Zai so a ce Safina ta shigo ta yi serving ɗinsa, amma ya san kunyar tata ba za ta bari ba. Suna kammalawa kowannensu ya nufi ɓangaren sa. Bayan sun kintsa suka nufi gidan Waziri don ganawa da matar Khalil ɗin. Ba su samu matsala da Asiya ba, yarinya ce kyakkyawa mai hankali da natsuwa, ta san Khalil, Khalil ya san ta tun suna yara, a girman su ne ba su san juna ba kasancewar Khalil ɗin ba mazauni ba ne. Duk sun yi na'am da junan su. Washe gari garin Alƙaleri ya ɗinke da jama'a da bushe-bushe algaita. Mai Martaba ya yi gayya daga wurare daban-daban ciki da wajen Bauchi. Shi ma Abdulsamad bai manta da Habibu Sodangin Ruma ba. Ya gayyace shi bikin auren su kuma ya zo ana gobe ɗaurin aure, ya ce ya zo da iyalansa amma suna Japan. Ya ga karɓa ta girma a wajen Abdulsamad da masarautar Alƙaleri baki ɗayanta. Jama'a aka ɗaura auren Abdulsamad da Safina, Khalil da Asiya, aka ci gaba da gudanar da shagulgulan biki yadda masarautar ta saba har zuwa ranar Lahadi. Litinin da yamma aka sada amare da dukkan mazajen su, wanda gidaje ne guda biyu da Mai Martaba ya gina wa Abdulsamad da Khalil ɗin akan hanyar fita garin Alƙaleri. Gidaje ne na gini na sarauta waɗanda suka yi ji kayan alatu iri-iri da kayan more rayuwa. Tafiyayyun tun daga China sun raka Habibu Ruma da Sanata Hashim da mai ɗakinsa da suka zo aka yi bikin da su filin jirgin saman Bauchi. Bayan Mai Martaba ya yi musu karɓa ta musamman da masauki na musamman na manyan baƙinsa, ya yi godiya kan tagomashin da suka barwa rayuwar ɗan nasu kamar zai ari baki. Sanata Hashim cewa yake babu komai, Abdulsamad ɗansa ne kamar Ishaq, Allah ne ya haɗa su. Sun tashi zuwa Abuja su kuma sun dawo. Abdulsamad a ɗakin Nanna kafin ya tafi gidansa ya tadda amarya Safina. Suna zaune dukkaninsu a gefen gadon Nanna. Farin ciki da Nanna ke ciki a yau ba zai misaltu ba. Hakan yana zane ɓaro-ɓaro akan fuskarta mai haske wanda bata nuna tana cikin shekaru ta cika shekara 50 ba. Ya tsuguna a gabanta kan gwiwoyinsa ya kwantar da kan akan cinyoyinta. "Ban san da kalaman da zan gode miki ba, ya ke wannan jajirtacciyar mahaifiya da Allah ya bani. Kin tsaya tsayin daka akan rayuwata, baki bar ni na yi maraicin uba ba, na yi maraicin uba da dangi ba a lokacin da bani da su. Kin gani rayuwata possibility, kin maida ni abin da nake so nake a yau. A yau aure zai raba mu da duk da ba nisa zan yi ba, za mu rabu.
Zamu raba muhalli. Ina neman afuwarki da yafiyarki, na san na sanya albarkarki. Nan ki yafe min, ki sanya min albarka. Nan ta sa hannu ta ɗago kansa daga sunkuyen da yayi a gabanta. Kullum sanya albarka ta a gare ka bata yankewa. A yau ma ina ƙarawa, Allah yi maka albarka, ya baka zuri'a ɗayyiba masu jin ƙan iyaye kamar ka. Ni ma ka yafe mini tsayin lokacin da na ɗiba ban kawo ka cikin danginka ba. Ban zaci abin zai zo mana a yadda ya zo ba ne. Tashi ka je, matarka na jiran ka. A hankali ya miƙe ya juya zai fita yana waiwayen nan. Ji yake a hankali ya ɗaure, ji yake kamar garin zai barta, zai bari ya barta. A hankali ya ɗaure ya fita inda Khalil ke jiransa. Safina na zaune a bakin tankamemen gadonta nannaɗe cikin lifaya shuɗiya. A sanda yayi sallama ya shigo ɗakin, ita dai ba kuka take ba, sake-sake take yi na sabuwar rayuwar da zata fara. Ji take kamar bata taɓa zaman gidan miji ba. Ya zauna kusa da ita har kafaɗunsu na gugar juna. A hankali ya miƙa hannu ya sauke lulluɓin daga kanta. Ta dube shi kaɗan sannan ta sunkuyar da kai. Ya kamo hannunta ya riƙe cikin nasa cikin wani irin shauƙi ya ce, "Safina." Bata amsa ba, amma ta ɗago ta dube shi. Al'amura da ta gano cikin ƙwayar idanuwansu masu yawa ne, ga dai soyayyar ta farga kuma matsananciyar sha'awarta da kuma gajiya duka a tattare da cikin idanuwan masu haske, waɗanda a yau suka canza launi zuwa brown. Gabanta in banda bugawa babu abin da yake. Ya isa da fuskar ta gare ta, a hankali ya sumbaci kuncinta saman idonta, sannan ya dire a tattausan leɓɓanta wanda suka sha pink ɗin jan-baki. Ya ɗebe mintuna 3 a wajen, bata yi wani ƙoƙarin hana shi ba don ta tabbata iyakar ta kenan. Shi da kansa ya bari ya miƙe tare da miƙar da ita tsaye. A natse ya soma warware lufayar har ya sauke ta ƙasa. Ya saura wata irin doguwar rigar siliki a jikinta wanda ta bi kowace kusurwa ta jikinta ta kwanta. Ya ja hannunta zuwa toilet, ya kai ta har gaban sink, ya ce, "Yi alwala Safina, sallah zamuyi." Ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Bani da tsarki." Kalmar ta doke shi kuwa yanda baya zato. A razane ya dube ta har sai da ya bata dariya. Ya kuma juya ya fara alwala. Ta jira shi har ya gama suka fito. Shi kaɗai ya tada kabbarar sallarsa. Ta nufi wardrobe ta sauya kayan jikinta zuwa kayan bacci masu ɗan kauri. Ta hau can tsakiyar gado ta yi kwanciyarta. Abdulsamad ya daɗe yana nafilfili wanda suka ƙara masa nutsuwa. Ya roƙi Allah duk wani alkhairi da ke cikin aurensa da doguwar rayuwa mai albarka. Ya yi wa mahaifinsa addu'a, ya yi wa Suhaila, ya yi wa Nanna. Suhail ma bai bar shi a baya ba, ita ma Safina ya yi mata ta samun lafiya mai inganci. Tana jin sanda ya idar da addu'o'insa, ya yi wanka, ya sanya kayan bacci, ya fesa turare mai sanyin ƙamshi, ya bi bayanta ya kwanta. A hankali ya haɗa jikinsa da nata, ya zagaye su da hannayensa. Bayan ya janyo lallausan zanin gado ya rufe su, ya yi light off, ya bar shuɗiya mai duhu. A haka bacci ya ɗauke su. Da asuba ma sallah kawai ya yi, suka koma wa baccin gajiya. Ba ƙaramin jijjiga su bikin nan yayi ba. Ba su suka tashi ba sai ƙarfe 9. Safina ta riga shi tashi, ta yi wanka, ta shirya kafin ya shiga toilet. Ya fito ɗaure da tawul kaɗai a ƙugunsa, ga wani ƙarami a kansa, yana goge jiƙaƙƙar sumar kansa. Kallo ɗaya ta yi masa ta rintse ido tare da faɗin, "Ina kwana." Muryar tana sarfa yayi dariya ya ce, "Safina, Safina, Safina," har sau uku. Ta miƙe tana ciro masa kayan da zai sanya cikin wardrobe ɗin da ta gani a jere ras kala-kala da dukkan da dakakkun shaddoji da bata san wa ya kawo su ba, amma dai ta san aikin Daddy ne mai martaba. Wata milk colour shadda ta ciro masa wanda aka yi wa ɗinki da brown ɗin zare. Ta fito hula da ta dace da su da agogon sweet mai ruwan ƙasar fata. Ba ƙaramin kyau shigar ta yi masa ba, duk da bata bari sun haɗa ido ba. Ba ƙaramin burge shi ta yi ba. Ita komai nata ba irin na 'ya'yan sarauta ba, tana tafiyar da rayuwarta very simple, sai an ƙure ta ne sarautar ke motsawa. A tare suka fito babban falon su, hadimai suna ta kai kawo, ga teburan cin abinci shaƙe da karin kumallo na alfarma. Amma duk da haka sai da Nanna ta aiko da nata, kuma shi ɗin suka ci. Khalil ya yi masa waya ya ce ya zama a shirye, zai zo anjima kaɗan ya ɗauke shi su je gaida iyayensu. Da suka gama kalacin, zaga gidan nasu suka shiga yi ciki da bai ɗinsa. Haƙiƙa gidan ya ƙayatar don an yi komai na sarauta da na zamani, English parlour and royal parlour. Basu da abin da za su ce da Baba Sarki Muhammad sai Allah ya ja kwana. Khalil ya iso ya ɗauke shi suka tafi. A kwanakin da suka biyo baya, shaƙuwa ce mai yawa ta samu muhalli a tsakanin ma'auratan, rayuwarsu abin ban sha'awa, kowanne yana girmama ɗan uwansa da ra'ayin ɗan uwansa. Abdulsamad bai takura mata ba duk da ya san ta fara sallah. Shirye-shiryen tafiyar su UK yake, dole kuma sai sun je Abuja don bizar Safina ma. Safina dama medical visa ta yi, yanzu kuwa residence permit zai yi mata. Suna kwance cikin lallausar gadon su rufe da zanin gado suna hira jefi-jefi rayuwarsu ta baya yake baiwa Safina labari shi da Nanna kafin su samu hurewa.
Haurewa Birgambi. Safina mai raguwar zuciya sai kuka take. Daina kuka Safina, ba gashi yanzu komai ya zama tarihi ba? Kowane ɗan adam da jarabawar da Allah ke masa, mu ɗin tamu jarabawar kenan. A kullum na ɗaga ido na dubi Nanna a matsayin matar Baba Sarki, zuciyata takan haskaka, wata rahama ke tsirgawa a raina. Ya gama min komai, duk abin da suka yi min wallahi sun shafe laifinsu. Bani da abin so kamar su. Allah dai ya ja zamanin su. Tace amin. Kin gama shirya mana kayan? Jibi za mu wuce Abuja. Tace na fara ban gama ba. To ki ƙarasa zuwa gobe. Na gaya mai martaba tafiyar tamu, har ya tanadar mana inda za mu kwana. Nace masa ai muna da masauki gidan kakannin Sahal. Daɗin Sahal, Sanata Barkindo, ba zai amince in shiga ko ina masauki a Abuja ba, gidansa ba gidansa ba. Safina tace Allah ya kai mu. Bayan sun gama abin da ya kai su, suka wuce gidan tsohon Sanata Hashim Barkindo a Maitama. Tuni an san da zuwan su, don haka tarba ta musamman aka shirya musu. Kakannin Sahal sun fara tsufa, don a halin yanzu ma Hashim Barkindo a gida yake, yayi ritaya baya aiki. Akai-akai dama suna waya sanda yake Ingila. Ko me yake ciki ko Sahal surukin nasa ya sani, suna waya ko da yaushe. Idan kuma shi ko wani nasa ya je ƙasar Ingila, suna kai musu ziyara, musamman sanata kan je Ingila wajen su ya ga Sahal ɗin. Haka Ishaq zumuncin su bai raunana ba, yana zuwa wajen su duk sanda ya shiga Ingila, wanda ake aiki a Warri a halin yanzu suna can da iyalansa. Ishaq ya kira yake gaya masa gasa a Abuja shi da amarya suna shirin komawa Ingila, idan sun dawo za su zo har Warri. Ishaq ya bashi haƙurin rashin samun halartar bikin aurensu da bai yi ba, bai samu leave daga wajen aiki ba ne. Yace babu komai, Daddy da Hajiya sun wakilce shi. Washe gari suka dawo gida Alƙaleri. Komai na komawar Abdulsamad da matarsa Safina ƙasar Ingila ya kammala cikin satin. Ranar Asabar ya kama, sauran kwana 2 su tashi, don Litinin za su tafi su je wa iyayensu sallama. Sahal ya zama ɗan makaranta, ba abin da ya dame shi, yana ƙarƙashin kulawar kakar mahaifinsa Fulani da kakarsa Nanna Aisha, amma yau da ya ga babansa ya ɗan taɓa rigimarsa sai ya bi shi, har sai da zuciyar Abdulsamad ta taɓu. Safina tace a bata shi su tafi, ko ba komai zai dinga ɗebe mata kewa, amma fir kakannin nasu sun ƙi, sun ce ta je ta haifo nata, wannan nasu ne, shine sanyin idaniyarsu. Ranar Litinin 9 ga watan 9 jirgin British Airways ya ɗaga daga ƙasar daga ya ɗaga da su ƙasar Birtaniya kai tsaye, babu transit har London. Daga nan suka bi jirgin ƙasa ya ƙarasa da su birni na biyu mafi girma a Birtaniya, wato Birmingham. Taxi da suka shiga daga Rail Station da ta ajiye su a ƙofar gidan Dr. Abdulsamad da ke Auckland Road. Ga motarsa nan a parking space ɗinsa rufe cikin tamfol, ana tsiyaye sanyi kuwa cikin watan Janairu. Safina ta ƙanƙame jikinta don babu suwaita a jikinta. Shi kuma mukullai ya ɗauko daga aljihunsa yana ƙoƙarin buɗe gidan. Yana buɗewa ya kunna room heater, ya janyo Safina jikinsa ya rungume ta, suna amfani da ɗumin jikin junansu. A hakan ya riƙe da suna riƙe da juna suka ƙarasa upstairs don gabatar da sallolin da ake bin su. Safina sanyi ya sa ta manta a inda take da abin da zai iya faruwa. Ta gama sakin jiki cikin na angon nata, suna lulluɓe cikin lallausar bargo. Bata fahimci cewa bugun zuciyar yayan nata ya soma sauyawa ba a wannan lokacin, ba zuciyar kaɗai ba, har ma da ilahirin gangar jikinsa. Sai da ta ji riƙon da yayi mata ya sauya sannan al'amarin ya soma bijiro da su masu wuyar jurewa ne a gare ta. Ta yi ƙoƙarin bijirewa, amma tattausan kalaman bakinsa tare gare ta cikin kunnenta har sun hana hakan. Ba ta da zaɓi banda yin biyayya ga umarnin Ubangiji da farantawa wanda bai haɗa sonta da komai a duniya ba. Ga Abdulsamad wata sabuwar rayuwa ce da ya daɗe da mantawa. Ya tabbata a yau Allah ya bashi mafi makwafin Suhaila, ko ma ya ce mafiyinta. Shi dai ta ce ta yi aure, amma bai ga bambanci da ranar da ya ɓare Suhaila a ledarta ba. Haƙiƙa Allah ya wa Safina baiwar da bai yi wa sauran 'ya'yan mata ba. Bai iya yin shiru ba, ya gaya mata da sauran kalaman da suka zamto sirri ne a gare su.
Hakika Allah ya yi wa Safina baiwar da bai yi wa sauran 'ya'ya mata ba. Bai iya yin shiru ba, ya gaya mata da sauran kalaman da suka zamto sirri ne a gare su. Addu'a yake yi a fili Allah ya bar shi da Safina har ƙarshen rayuwarsu. Rayuwa mai tsayi da albarka. Haka ita ma Safina ta roƙi Allah ya barta da mijinta, yayanta, likitanta, har jikoki da tattaɓa kunne, har zuwa ranar da suka daina numfashi. Wata rana yana bincike cikin kayan ya akwatuna uku masu kyau shaƙe da kaya. Da ya buɗe, kayan lefe ne na ƙayatattu na matan gayu. Sai a lokacin ya tuna lefen da Suhaila ta haɗa masa ne, maganganunta suka dawo masa, amma bai yi hawaye ba sai ya yi mata addu'a. Ya ɗauki kayan ya baiwa Safina. Da ta tambaye shi na waye, ya ce nata ne, kada ta cika shi da tambaya. Ta karɓa ta yi godiya, dama ba halinta ba ne yawan tambayar. A tsayin daren ya ƙarar da shi wajen yi wa Suhaila addu'a, daman bai taɓa fasawa ba. Murfi shekaru 3 sun cika suna Birtaniya da 'ya'yansu mata guda biyu, Afra mai sunan nan na Aisha da Farha mai sunan mahaifiyar Safina ya duka Ruqayya. Abdulsamad ya cika alƙawarin da ya yi wa Abdulsamad ya cika alƙawarin Abdulsamad ya cika alƙawarin da ya yi wa babansa Sarki Mahmud, suka tattaro suka dawo gida baki ɗayansu. A shekarun da suka yi da Safina, ta samu ta haɗa masters ɗinta a fannin aikin jarida daga babbar jami'ar Birmingham. Da ya jima baya jin son da yake yi wa Safina da kishin da yake yi mata akan ta zai bar shi ya barta ta yi wani aiki a ko ina ne. Zai iya raba albashinsa ya bata rabi duk da wata da dai ya barta ta fita aiki. Ita ma Safinar sai aka yi sa'a bata da ra'ayin ci gaba da yin aikin, ta fi so ta zama full housewife don kula da mijinta da 'ya'yansu. Yana kula da lafiyarta, yana kula da shan maganinta akan lokaci, in side effect ya nuna ya canza mata wani. Don haka tun da suka yi aure ba wani ƙwaƙƙwaran motsi da ciwon ta yi, sai dai abin da ba a rasa ba, kamar fushi na babu gaira babu dalili, ta kuma sauke shi akan yaranta. Takan rufe su da faɗa in Abdulsamad ɗin baya nan, har takan bige su duka sosai akan ƙaramin laifi in sun yi mata. Da yaran suka tasa suka fara wayo, in sun ganta cikin rashin walwala da yamma haka ko cikin damuwa, sukan nisance ta. Takan zama differentiate da yamma. Wani sa'in Afra da tafi wayo takan tambayi Abdulsamad, "Hala Daddy, Mommy bata sha magani ba yau?" Sai su ruga ɗaki su jawo ledar magungunan nata da ruwa kofi su kawo mata. Abdulsamad kan yi murmushi ya haɗa su ya rungume su da momin tasu sabida ƙauna, soyayya da tausayin Safina. Sahal ya girma ya gama firamare, yana Abuja wajen kakanninsa na wajen uwa. Ya je musu hutu kafin ya fara sakandare a can Abujan a wata makaranta da babansa ya kai shi, wai ita Capital Science. Yana addu'a Allah ya bashi tsawon rai ya ga ya kammala sakandaren sa ya kai shi jami'ar Aston domin cika burin Suhaila. Manyan asibitoci uku na Arewa ya tura CV ɗinsa: asibitin koyarwa na Bauchi, na Kano da na Abuja. Babu inda ba a yi maraba da shi ba. Da gudun gaske ya zaɓi na Bauchi don kada ya yi nisa da gida da iyalansa. A cikin ransa yana da burin buɗe asibitin ƙwaƙwalwa nasa na kansa a Bauchi. Ya tabbata abin da ya tara, ya yi shawara da Khalil kafin su kai maganar wajen Baba Sarki. Ya ba da goyon bayansa 100% da gudunmawarsa wanda ta yi rabin abin da za a kashe wajen ginin asibitin. Kafin shekara guda First Special Psychiatric Clinic ya kafu a garin. Special Psychiatric Clinic ya kafu a garin Bauchi. Asibiti ne na ƙwaƙwalwa zalla, ya cika shi da ƙwararrun likitoci da ma'aikatu ƙwararru. Ya zamana yana aiki da gwamnati, a gefe yana kula da nasa. Ba da jimawa ba asibiti ya soma yin fice a jihar da maƙotanta. Ya zamana daga gari gari tattaki ake a zo First Special. Duk wani mai matsalar ƙwaƙwalwa arewa burinsa ya ga Dr. Dangi. Bai tsayar da gidansa da na Ingila ba, sukan je hutu dukkaninsu lokaci zuwa lokaci. Rayuwarsu ta ci gaba da miƙewa cikin kwanciyar hankali da ni'imar rayuwa. A nan zan sauke biro na. Masha Allahu la quwwata illa billah.